Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin miji, babi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Ammi ta ba dakta amsa. Dakta ya yadda domin zubar da ke goshin Bilal. Ta gama bayyana masa amsar tambayar tashi. Follow me, ku biyo ni. Ya juya zuwa ofis ɗin nashi. Suna mai shiga. Ya riƙe numfashinsa da sauri yana girgiza kai. Bata jira me zai ce ba. Ta kama hannun zuwa ofis ɗin likita. To masu sauraro, nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Dakta ya kalli Bilal bayan cike-cike a hankali ya ce, "Kai ne mijinta da gaske ko?" Bilal ya sake shiru, likita ya ɗora da cewa, "Baka da imani, baka da tausayi. Baka cancanci zama mijinta ba, da gaske kai mugun miji ne." Hargitse Ammi ta ce, "Saurara, aibatawar ta mecece? Kake ƙoƙarin tsine masa bayan ba kai ne kai cikinsa ba balle haihuwar shi." Dakta ya ce, "Ba ni da shakka ko tsoro. Ya halatta tsinuwa ta tabbata a gan shi. Matarka na ɗauke da ciki amma baka taɓa bata ko da ƙwayar magani ba. Sai takura mata ake wajen tarayya. Sexual violence. Gashi abin da ke cikinta ya ruɓe yanzu haka. Tashin hankali." Ammi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗa ya ruɓe a cikin ridayya, ba mu da labarin ba ta taɓa zuwa asibiti ba." Dakta ya murmushin takaici ya ce wa Ammi, "Amma ke uwar miji ce ko hajiya? Ƙiri-ƙiri kina ƙoƙarin danne laifin ɗanki? Wallahi da ina da iko, maka shi zan yi a kotu. Ni kaɗai na san halin da yarinyar nan ke ciki. Ga ciwon yunwa da ya kama ta." Miƙewa Bilal yayi yana ganin duhu-duhu a idanuwansa. Jiri na neman kayar da shi. "Kar ka kuskura na ga ƙafarka a cikin mota balle ka yi gigin yin direbin." Sai a lokacin ya juya ya kalle ta kafin ya ce, "Ki daina min ihu Ammi, ki daina, na roƙe ki." Ficewa ya yi, ta kalli dakta ta ce, "Yanzu ya ake ciki?" Ya ce, "An yi aiki an cire bebin. Allah ne ya yi da rayuwarta a gaba, muna jiran tashinta ne." Miƙewa ta yi ta bi bayan Bilal, tana zuwa parking space na harabar asibitin motarsa na ficewa. Wadda ta ɗauka ta kira Junaid, yana ɗagawa ta ce, "Maza duk abin da kake yi, ka baro kasuwa ka bi Bilal, yana direban hankalinsa a tashe yake kuma." Junaid ya yi jim kafin ya ce, "Amma Ammi, ina zan ga Bilal yanzu?" A tsawace ta ce, "Da kyau, ya maka kyau ina faɗa kana faɗa Junaid. Duk abin da ya samu Bilal, za ka sha mamaki." Wani mahaukacin direban yake kamar zai bar gari. Yana jin a yau ko zai dawwama a cikin gidan yari. A cikin biyun nan sai dai a yi ɗaya, ko Zamir ya kashe shi, ko kuma shi Bilal ya kashe Zamir har lahira, idan ya so hukuma ta kashe shi shi ma. Har wani jan hawaye ne ke kwanciya a idon Bilal, wanda yake ƙara tabbatarwa da mai kallonsa halin da zuciyarsa ke ciki a bayyane. Duk da haɗiye abubuwa da ya zamana daga cikin ɗabi'arsa, babu abin da yake ɗaga masa hankali irin kalmar sana'ar 'yar tsala da Radiya take yi. Me ta rasa a duniya? Ta zaɓi namiji sama da komai. Ƙi sautin ƙarar haɗuwar motoci biyun ya bayar. Cikin sauri direban ɗaya motar ya riƙe nashi kan motar. Da hanzari ya ɗago da nufin sauke bala'in da ke cikin ransa tun a hanya. Wanda ya gani cikin motar ya sanya bakinsa tsayawa a hangame. Sai kuma ya buɗe ya ce, "Bilal." A fili kuma da ƙarfi Junaid ya furta hakan. Saboda ta'ajibin ganin Bilal gashi a tsakiyar titi, amma tunaninsa da hankalinsa ya rabauta. Junaid ya zaro kansa ta gilashin mota ya ce, "Bilal, Bilal." A firgice Bilal ya dawo tunaninsa, ya taka motar a fili ya ce, "Subhanallahi." Ya faɗa da ƙyar, sarai ya gane mamallakin muryar. Da gaske sam baya son kutse cikin lamarin shi. Ya daidaita nutsuwarsa, har yanzu bai kalli Junaid ba. "Bilal, ina magana ka maishe ni banza?" "Junaid, zan ci ubanka, wallahi zan ci ubanka. Ka sake kiran ko kalmar bi, balle Bilal. Ka sahirta muni." Tun da ya ji Bilal ya yi zagi ya san ba sauƙi, a hankali ya ce, "Girmanka ne, idan ka yi zagin ma babu laifi. Ka sassauta ka yi fakin da motar taka mu yi magana." Junaid ya ware idanuwansa a kan Bilal. Bilal ya shiru domin danja ke riƙe da shi, da tuni ya san inda dare ya yi masa. "Kar ka ce mini akan Radiya kake haka. Ban yi zaton haka daga gare ka ba." Kalmar maganar ta daidai da ba da damar shigewar Bilal Da ya taka giyar motarsa. Da sauri Junaid ya mara masa baya. Ganin da gaske ba zai daina bin sa ba, ya sanya Bilal juyawa ya ɗauki hanyar gida kai tsaye. Bilal na zuwa ya fita daga cikin motar tasa. Daidai nan Junaid ya fito yana faɗin, "Don Allah ka saurare ni. Ami ta turo ni. Kai ba a iya gane halin da kake ciki, balle hukuncin da za ka ɗauka." Bilal ya tsaya yana ware idanuwansa a kan Junaid. Ta kalar dokawa zuciyarsa ke masa, baya ƙaunar jin maganar duk da ta shafi Ridayya. A fili ya ce, "Junaid, ka haife ni ne? Share da ni kake? To, tun kafin na fasa maka baki ka saurara mini." Ya shige bayan kammala magana. Sashin Baba Ƙarami ya nufa. Junaid kuma ya shige sashin Ammi. Tunani fal a ransa na abubuwan da suke faruwa a rayuwar Ridayya. Zamir tun safe bayan dawowarsa daga masallaci. Ya shirya tsaf cikin yadi mai laushi, ya yi kyau sosai. Kwarjini da nutsuwarsa ta bayyana a fili. Asalin kyansa wanda yake ƙara narkar da zuciyar Ridayya. Ya fiddo kansa da kansa. Wani sahihin kyau ne da shi, wanda sai ka nutsu za ka gani. Baya da hayaniya, a kama fuskarsa take a koda yaushe. Yana ɗaura lins ɗin rigar. Kariya ta dube shi sosai sai kuma ta ce, "Miyar, fita za ka yi ne?" Ta furta a kasalance, wanda hakan ya yi tasiri wajen Miyar ɗin. Duk yadda yake kokawa da kansa wajen ganin ya guje kallonta, haƙarsa bata cimma ruwa ba. Zuciyarsa ta sanya ƙafa tare da shura gargaɗin na Miyar. Yana riƙe kansa ba tare da zato ba, gaba ɗaya ya ga idanuwansa kwance a kan kyakkyawar fuskar ta fara tas da ita. Irin farin da yake so, kina zalunta ta Kairi. Kar ki sa na sake aikata abin da ban shirya ba. Kairi ta juya idanuwanta. Fusga numfashin Mir ya fara yi a gaggauce. Ya juya mata baya. "Idan ka fita da me zan yi breakfast?" A taƙaice ya ce, "Ina ragowar indomin da na kawo miki katan guda?" Ta ce, "Saura biyu, ƙwan ma haka." Yana ƙanƙance ido a wannan karan, duk nacin zuciyarsa. Ya yi alƙawarin ba zai taɓa juyawa ya kalli Kairi ba. Indomi biyu Kairi ba ta isa ba. Ta miƙe tsaye daga ita sai kayan bacci. "Miyar, ina son matarka ta san wacece ni da ma'anar zamana a gidan nan. Kai da kanka ka san kaf danginka babu mai suna Kairi." Ya girgiza kai a hankali ya ce, "Ke kika san dangin nawa, Ridayya bata sani ba." Ganin yana ƙoƙarin fita ya sa Kairi ya shan gabansa ta ce, "Ka daina saka mini sunan matarka a cikin lamarina. Na gaji da kwana zuciyata na dokawa na barazanar da zan iya samu daga wajen matarka. Ka zaɓa kawai." Ya juya ya kalle ta, "Baki da hankali Kairi. Zaɓa kike so na yi? Kar ki sake na yi abin da zuciyoyi za su ɓaci." Yana faɗin hakan ya fice daga cikin ɗakin. Bayan ya tabbatar Kairiya ba za ta buƙaci komai ba. Sanda ya fito ko ƙofar ɗakin Ridayya bai kalla ba. Ya dai yi mamakin rashin fitowarta tsakar gida da bata yi ba. Bai damu da rashin zuwa gaishe shi ba. Hakan bai damu da rashin abin da ya hana ta fitowa ɗin ba. Yayi waje yana baza ƙamshin turaren shi kamar kullum. Zamir na fita POS ya ƙarasa, ya cire ragowar kuɗin da ya tura a wayar Ridayya. Bayan cirar kuɗin, wajen mai shayi ya je, ya haɗa masa mai kauri da biredi lafiyayye da ƙwai mai kyau. Baya cin abinci a waje amma ba shi da zaɓi. Haka ƙaddara ta zaɓa masa. Wayarsa ya ji tana ƙara, ganin lambar Ridayya ya sanya shi sakin siririn tsaki ba tare da wani dalili ba. Kira biyar aka yi masa duk akan idanuwansa har ya kammala ya tashi. Kai tsaye wajen da suke caca ya nufa, maza da yawa kamar shi ake jira. "Zamir, wai a haka kake son ciyo miliyan 2? Ba ka da rabo a caca." Mir ya yi mutsi-mutsi da ido, ba tare da ya ce komai ba, yana kallo an raba 'yan wasa za a fara karta. "Gaza, ka rabu da shi. Yana wasa da mu ne, sai na ƙara masa da arzikin matarsa." AY ya faɗa yana dariya sosai. "Idan bai ci miliyan 2n ba, ai ya sake ciyo mata kamar yadda ya a baya." Cikin tsawa Zamir ya ce, "Ba na so. Zan manna wa mutum hauka yanzu ko da wasa, kada ku sake furta hakan." AY ya ce, "An bar maganar. Yanzu na saka 50,000." Gaza ya ce, "Na saka 50,000 nima." Zamir ya yi shiru. "Kai me ka saka Miyar?" "Ɗan kunnen gwal." "Gwal? Ina ka samu gwal?"
AY ya furta da mamaki sosai. Zamir bai tanka ba. Burinsa ya nasara a wasan ya tashi da wajen 200,000. Wasa ya yi wasa aka cinye shi tun kafin su yi magana. Ya miƙa musu ɗan kunnen gwal ɗin ya miƙe tsaye. Yana miƙewa Usman na zuwa da mamaki yake kallon Zamir kafin ya ce, Zamir, ya mai jikin kuma? Zamir ya buɗe ido alamar rashin fahimta. Usman ya ce, Ashe kuma mai ɗakin ka bata ji daɗi ba har da suma. Wani gumi Zamir ya ji yana tsatsafowa daga goshinsa da ƙyar ya ce, Ka ce me? Usman ya ce, Wallahi tallahi nake faɗa maka. Na ɗauka daga asibiti kake, ashe baka shina ba kai. Ai wani mutum ne mai mota kyakkyawa da shi da gani mai kuɗi ne shine ya ɗauke ta. Kumfa na fita daga cikin bakinta, a cewar mai ɗakina. Cikin mamaki Zamir ke sauraron Usman tare da kallonsa. Wani irin jirkitaccen yanayi Mir ya ji yana son shigarsa da gaske. Idan wanda yake zato ne to yaushe ya dawo gari. Bai san irin uzurin da ya bawa Usman ba. Ya san dai tabbas ya yi magana, sai dai baya da tabbacin abin da bakinsa ya furta wa Usman ɗin. Zamir ya yi tsaye ya rasa ta ina zai fara kashe gobarar da ke shirin tunkaro shi. Ba shi da isasshen ruwan kashe ta. Duk wasu ƙasusuwan jikinsa sai da suka amsa yanayin da yake ciki. Ba shi da matsala da Rudayya. Addu'ar shi ɗaya, Allah ya sa ba wanda ya san da zaman Kairiya a gidan shi. Daga wajen cacar gidansa ya shige lokacin bai samu kowa ba. Sai Kairiya da Zainaba ta rufe. Bayan ya buɗe ƙofa Kairiya ta miƙe jikinta na rawa ta ce, Mun shiga uku Zam. Me ke faruwa ne wai? Ya haɗa fuska sosai ba walwala. Ganin yanayinsa ya sanya Kairiya nutsuwa a hankali ta ce, Menene nufinka na ajiye ni a gidanka ba tare da sanin matarka ba? Ita ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ramin ƙarya ƙurarre ne Zam. A zafafe ya ce, Ya isa, ya ishe ni Kairiya. Ina tunanin lokacin da za ki koma hotel da zama ya yi. Kairiya ta riƙe ƙugu tare da yin shewa tana tafa hannayenta biyu. Like serious, ni a hotel? Wallahi yanda na fara zamana a gidanka, mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da shi. Zama daram wai mai naƙuda ta ga katifa. Bai furta komai ba sai kansa da ke faman juya masa. Au, yaushe akwai ɗaran bare kwanɗi? Tsoron Rudayya kake? Ya girgiza kai a hankali ya ce, Ni ai ban taɓa ce miki ina tsoron Rudayya ba ko? Kairiya ta ce, Oh, santa ka fara yi kenan, tausayinta kake. Ba na nufin haka, ni ban ce ba, kawai na san ban shirya rabuwa da ita ba. Ya miƙe tsaye yana duba lokaci ya ce, Zan je gidanmu. Na san dole za su zo su duba Rudayya. Zan duba daidai lokacin da za su fito na kira ki. Ya zamana zuwanki asibitin ya yi daidai da zuwansu sai ku shiga kamar tare, okay? Kuɗin Napep. Zamir ya dube ta. Ya rasa me ya sanya take son haukata shi haka kawai. Ƙoƙarin shigewa jikinsa take, shi kuma yana kokawa da zuciyar shi da abubuwan da ke fuskarsa da gaske zuwa gare ta. Fuskarsa ta shafa ta ce, Ina buƙatar ka. Sai zuwa anjima, ya furta yana bata 1,000 da ta rage masa. Ɗakin Rudayya ya nufa ya shiga dubawa a cikinsa. Ya ga kuɗin da take ajiyewa na tanadin haihuwarta. Ya ɗauki kuɗin fuskarsa cike da nutsuwa. Ya ɗauki kuɗin fuskarsa cike da nutsuwa ya duba ya ga 35,800 ne. Hankali kwance ya fice daga cikin gidan zuwa nasu. Har kwana biyu Bilal bai sake dawowa ko hanyar asibitin ba. Da yamma Ammi na zaune idanuwanta a kan Rudayya da bacci ya ɗauke ta. Ta juya ta kalli Mami ta ce, Idan kika ga Rudayya ta koma gidan mijinta, to ki ce ban haihu ba. Ko da hakan zai zama ajalinta ne. Murmushi kawai Mami ta yi bata ce komai ba, cike da baƙin ciki da kuma takaicin Ammi. Ta juya ta kalli Zainaba da ta zo duba Rudayya ta ce, Baiwar Allah, kar ki faɗa mini abin da hankalina ba zai iya ɗauka ba. Domin idan har ya tabbata haka ne, sai na ɗaure shi. Zainaba ta gyara zama ta ce, Hajiya, ni kaina na girgiza. Ba ni da ƙarfin ƙiwar shaida miki yarinyar ba 'yar uwar shi ba ce, amma ina da yaƙinin zaman da suke yi ba mai kyau ba ne. Tun Rudayya na amarya yarinyar take cikin gidan. Ammi ta miƙe tsaye ta shiga Safa da Marwa. Tashin hankali ƙarara ya bayyana a kan fuskarta. Zainabu gulma na cinta kamar mijinta ta ce, Allah sarki masu siyan 'yar tsala. Suka dinga bani saƙon gaisuwa wajenta.
Ni na ɗauka haihuwa ce, amma ganin kumfa na fita a cikin bakinta na ya saka jikina yin sanyi. Mami dai kanta na ƙasa tana duba azkar. Ammi ta ce, "Wace irin kumfa kamar mai dafarar mutuwa? Ita Rudayya ɗin?" To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba.
Ça va, ‘yan uwana al'ummar ƙasar Nijar. Ni ce dai taku Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ni ce da kaina na zo muku da sabon albishir. Ina al'ummar garin Yamai, wannan saƙon naku ne. Ni Hajiya Mira zan zo da kaina cikin garin Yamai domin haɗuwa da ku na baku magunguna. Ina masu fama da matsalar sanyi kamar su ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin sha'awa ko kuma rashin ni'ima. Ina kuma masu fama da matsalar lalacewar breast ko kuma zubewar breast wanda suke cewa sun yi maganin sun yi maganin har sun gaji. Mun zo muku da ingantaccen magani na gyaran breast. Ina masu buƙatar ingantaccen magani na ƙara hips. Mun zo muku da ingantaccen magani wanda yake ƙara hips. Sannan ina masu buƙatar ƙarin ƙiba cikin sati 2, kuma mun zo muku da naku na ƙara ƙiba. Ina kuma masu buƙatar rage timbi ko kuma rage ƙiba, kuma muna da naku ingantaccen magani da yake rage timbi da kuma maganin rage ƙiba.
Kuma masu jego ba mu bar ku a baya ba.
Ina amarya, ina uwar gida.
Mun tanadar muku da magunguna masu inganci.
A ɓangaren mallakoki ma, Hajiya Mira ta saba kawo muku mallakoki iri daban-daban wanda za su samar mana da zaman lafiya mu da mazajenmu, kamar su shu'umar humra, hatsabibiyar mallaka, raƙumi da akala, mutuka raba da sauran mallakoki iri daban-daban wanda ba za su faɗi a nan ba, domin na saba gaya muku cewa sirrin mu mata na mu mata ne. Duka waɗannan magungunan mun tanade su ne domin ku matan garin Yamai. Mutanen Nijar an san ku da ado da kuma gyaran jiki. Zan fara ba da magunguna a ranar Asabar 7 ga watan Septembar wanda ya daidai da 3 ga watan Safar. Za mu ba da magunguna ne a unguwar Cengere kusa da babban likita.
Lamba waya
87 20 97 12 ko 82 90 22 18.
87209712 ko kuma 82902218.
Nous sommes situés à côté de l'hôpital de référence dans le virage côté opposé de la station Nabil. Muna nan kusa ga hospital, kusa ga likita ta reference, cikin kwana ta dama hannunka mai dibin gidan mai da aka ce.